الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Muna ta magana akan wa'adu hudan, da haka malam yake cewa idza uddidat ayun taqaddamat, da zaka ƙirga mu'ujizozi da suka gabata da rusuli na manzanni, fa ayu rasulillahi, ka samu mu'ujizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ajala, ya tafi bayyana wa abu wa ita kuma tafi haskakuwa. A idan duk mu'ujizar da zaka duba ta wani annabi fa ta ƙare, kowace ce ta ƙare, amma ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tana nan. An gane mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita tana nan, shi gaba kuma kullum take. Wace mu'jiza ce ta annabi wadda take nan? A'a, abu ɗaya zaka tuna. Mu dawo dai kan Qur'anin kafin mu ɗaga. Ai akwai abubuwan da sai kai kanka ka gwada, ka ɗau wannan da wannan sai ka haɗa su, in ka auna sai ka gane wane ne tafi girma. An fahimce ni? Wane ne, wacce mu'jiza ce tafi girma? Dai tuna annabi Adam, annabi Adam, da duk abin da Allah yi masa, Allah ya kiran mala'iku fasajadu, suka yi gaisuwa li Adama, ga annabi Adam, illa Iblisa aba wastakbar wa kana min al-kafirin. Aka zo da annabi Yusuf, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Inni na ga taurari guda 11 da rana da wata gaba ɗaya suna sujjada, suna gaisuwa gare ni. Shi kuma wancan Allah ce mala'iku duk ku yi masa gaisuwa. Mai tunani sai kamar girman su ya kai a gwada su da mai girma. Ci a'a, kan aje ko ina su wannan mala'iku ne suke gaisuwa gare su, shi ku nawa ba maƙagin mala'ikun, maƙagin annabawan, maƙagin manzannin, wanda ya yi duniyar, wanda ya yi lahirar, wanda ya saukar da abu da babu kamarsa. Zuljalali wal ikram, ubangijin da ya tsaye da sama ba da dirka ba, wanda ya shimfida ƙasa a bisa iko nasa, wanda ake haƙa ƙasa can ƙarƙashi maimakon ga wuta sai ya bulbulo maka da ruwa, sarkin da ke sa a haihu ba da barbara ba, ubangiji mai juya mulkinsa inda ya ga dama. Babu wani manzo ko mursali wanda ikai a ce masa Allah ne. Kowa daga gani a cikinsu bayi ne, ababen halitta ne daga ubangiji. A fagen girman mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam, shi wannan ubangijin shi ne ike gaishe shi, kuma shi wancan sujjadar da aka yi so ɗaya ne ko kuma ɗan lokaci ne muƙayyadi takaitacce da aka bari. Amma ni nawa fa ca'i ni da mala'ikun ne muke ta ɗinga gaisuwa ga mafi girman bayi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna ta salati ga Rasulullah. Yi suke yi, in wa'ancan yi aka yi yanke, shi kuma wannan yi ake ta yi. Ya za ka yi ka haɗa? Ta ya za ka yi ka haɗa? Iza uddidat ayun taqaddamat, in ka gima in ka ƙirga mu'jizozin da suka gabata, kowane fa annabi iya kabilar su izo mata. Zaka babban annabi ne zai zo ga kabila biyu ko makwatankwacin su, kamar annabi Musa ya zo dan bani Isra'ila da Kibdawa. Wani kuma sai ga a ai shi wa rasulan ila bani Isra'ila, ko kuma ga maka wa ila samuda akhahum salihah, ko wa ila madyana akhahum shu'aiba, wa ila adin akhahum huda.
Haka za ka yi ta ji, haka za ka yi ta ji, haka ne. Amma ko da kake ji Annabi Nuhu cewar duk da an ce fa ma amana ma'ahu illa qalil, amma an halakar da kowa, shi kadai ne annabi a duniya. Ina addinin yau? Ina shari'a take? Ina mutanen? Ina littafin? Kuma har ma aka dakatar da faɗin wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kowane addini ya tsaya, na mai gida ne yake motsi, na komai sai aka tsayar, shi kuma na annabin shi ne yake tafiya. To in ka girmama, ka ƙirga dukkan karamu, girma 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 da duk aka bawa annabawa, da duk abin da aka ba su na isa, sai ga isar manzan Allah ce a gaba, dan shi ba ga al'umma ɗaya ba ko ga ɗan takaitaccen lokacin aka aiko shi ba. Shi mai wa ma arsalnaka ne illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Bi tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bu'istu ila al-khalqi ajma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Abu Hurairata cewar ni fa an aiko ne wajen halitta ga baki ɗaya. Kana leƙa Qur'ani sai ka ce kamar annabi ashe babu. Ta ina ta yi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na turo ka ne jin kai ga dukkan wanda ba ni ba, inda kamar sa zama shine rahamarsa ba. Duk wanda aka ce shine mai baka, ai kai ne a ƙasa, shine a sama. To namu ne mai barwa, kowa kuma shi abun sa yake karɓa. Ko kullukum min rasulillahi multabis garafan min al-bahri aw rashafan min ad-din. Shine rahmatan lil alamin, shine rahmatan lil alamin. Baka taba jin wani annabi da yayi mai iraji ba. Namu kuma hadda daura siddi akan buraka, hadda zaginta Jibril. Baka ji annabin duk ba, namu ne annabin mutum, annabin aljan, kuma limamin mala'iku, alƙalin dabbobi, Muhammadu Rasulullahi, wakilin Allah ciki da waje, kuma sifika ne na Ubangiji, a bakinsa ake jin Ubangiji, da shi ne mai wama ya fi kuwa da hawa karimi, wanda Allah a kansa sai ya kyala kowa. Fa in tawallau, ya ce in kowa ma ya juya, fa kul hasbi Allah. Haka idan zaka ƙirga abubuwa da suka gabata da rusuli na manzanni, ka ƙirga kaza, ka ƙirga kaza, ka ƙirga kaza, kaga fa ayu rasulillahi, kaga mu'ujizozi, ayoyi na manzan Allah ajala wa arwa. Idan ka kuma tuna Qur'anin, tunda muna magana ne gashi ƙarami, amma an ce ma farada na fil kitabi min shi ba abin da ka leka ba. A to ai shi tattare dukkan littattafan yayi, ta yi inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Wannan littafin da kake gani, wannan littafin da kake gani, a cikinsa akwai littafan mutan farko. Ya tattaro irin littattafan sa Annabi Musa, suhufi Ibrahim wa Musa, littattafan sa Annabi Musa da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan Qur'ani ce i gashi dai shi ƙaramin, amma duk abin da kake tsammani ya tattaro shi a ciki. Sai kuma ibaka kalma ɗan ƙarama ta barka da aiki, kamar wakila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli wa gidan ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Aya ɗaya ce sai ta baka aikin ƙarni. Aka ce ya ƙasa ki tsotse ruwanki, sama kuma ki kame ruwanki. A tsotse ruwan ya ɗauke, kuma shi jirgin ya tabbata akan yanayi. Ce tar da kuka ba, tun da ku mutane azzalimai, kuna tsammanin wannan annabi Nuhu ba annabin Allah ba ne? Ka ji cikin wannan ƴan kalmomin, wannan ƴan kalmomin. A tuno wani mutumin Abu Ubaidata ne, An gane irin ruwaya Abu Ubaida, sahabban manzon Allah ne ko? Ya yi ruwaya cewar wani mutumin ƙauye ne yana tafiya da kayansa, kawai sai ji mai karatu ya ta fasda abi ma tubar, sai faɗi na sujada. Kai, sujada me kake? Ai wannan fasahar da na ji kawai ta isa ai mata ita kanta fasahar, fasda abi ma tubar, ita kanta fasahar ya kamata a yi mata sujada, ba wanda ya zo da ita ba. Fasda abi ma tumar, fasda abi ma tumar. Allah ne ke gaya manzon Allah, fasda abi ma tumar, bayyana abin da na umarci aka umarce ka da shi, wa a'rid anil mushriki, ka kauda kai gaban duk wanda yake, kawai faɗi jika. Wannan inna isan da take burge da manzon Allah zai wa in kira ni, fasda abi ma'tumar, bayyana abin da aka umarce ka da shi, wa a'rid anil mushrikin, kauda kanka gabar su, me suka isa? In sun isa su taba ka, in naka fai naka musta inda mara kunya itaso, ni ne nake bayan ka, wallahu ya asmuka minan nasi, inda wani tsagera ita wani ne nake kare gaba da baya. In kuma sun isa su je ma gida su yi gunguni, hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Ta yaya? Fa innaka bi a'yunina ya rasulullah. To wannan kalmar yaji fasda abi matuma, sai faɗi yana sujada. Irin wannan ba za ka ji akan wani annabi ba, ba za ka ji kuma an kwatanta shi ta wani annabi ba. Sai ga irin umma irin na irin mu'ujizozin da Allah ya ba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a Qur'ani, kai ko kuma mu'ujizozin sa haka na fili, irin sanda suke tsaye da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai na Umar yake sha, sai na Umar da manzon Allah ne akan dutse suke tsaye. Sai na Umar yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ba shi ba mu kaɗai muka san kai annabin Allah ba ne? Annabi ta har wannan bishiyoyin. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, har wa'annan bishiyoyin? Ce i, har wannan bishiyoyin sun yi da ni annabin Allah ne. Kana so nuna maka? Yace na imani ya Rasulullah. Ya ce yayi imanin, amma annabi ya dubi wani reshe ce da ita da reshen bishiyar, waye ne? Wallahi sai rashin ya balle, ya balle, ya fado kasa, ikyar ya taho gaban manzon Allah, yana ƙara jaddada wa Sayyidina Umar shafa wannan shine annabin Allah, manzon Allah ne. Sai na Umar sai durkusa yana kuka, maki na murmushi kamar al'adarsa, shi da ita da reshen bishiyar ya koma haka, in jawo tir sai zo kuma ya koma inda ike da. To iza uddidat, in ka ƙirga ayun taqaddamat, irin mu'uzozi da suka gabata na manzanni, in ka ɗauko su ga Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga fa'ayu Rasulillahi adala wa abu ba na so ko da yake dole ne makaranta muke, ka tuna ai a Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kogo da sandansa ida ki kogi, ai kogo da ruwa da wari suka shige ta tsaka karkashi ko an faraka da ishige, sai ka ce to shi manzon Allah yana da irin wannan yar wannan ike da ita, ko kuma in ce babarta. Ruwa ne idare wannan ya shige, wannan kuma dutse ice wanka a ruwa yayi, dutse ya yi wanka ya fito ya koma inda yake. Ta yaya za ka ci tafiya kuma akan ruwan bai lime ba, shi ba a'a sandarewa yayi. An yi haƙuri, ba na ɗan taɓa kaɗan. Ikrimatu ɗan Abu Jahal, lokacin da i musulunta, sai ta manzan Allah a gindin wani ƙorama, kita Rasulullahi, so nake ka ƙara min wani abu da zuciyata kar ta yi rawa a kanka. Ce ya Ikrama, me kake buƙata? Kita so nake yi ko wannan dutsen yi wanka a ruwan nan. Yace ka ce da dutsen yayi abin da kake so in ji. Mai isa a bar mai isa da isansa. Sai dutsen ya fada ruwan, yayi wankan, yayi wankan, ya fito ya tsaya.
Ina Rasulullah haka ya isa ma ke dubi kira mati tambaye shi kira mati tuni ya su ne. Sanan dutsen ya koma. Wannan annabi ne ya ce a yi, sai kuma wanda suka so su yi dan annabin da shi suka yi bugun ƙirji, kuma abin ya tabbata kan aikinsa. Ɗan aiken annabi ne. Bayan ƙabiyar Musailamatul Kazzaba ta ƙare, su Sa'ad bin Abi Waqas suka ce ba za mu juya ba sai mun isar da tutar Rasulullahi har cikin Rum, shashin mutanen Faransawa ko Furs. Lokacin da suka zo suka samu tekun ta gama ko ina ruwa ne, ko ina ruwa ne yake kai kawo, sai kai kawo ake da dokuna. Mu koma su ya janye sa dan Abi Waqas, kun san shi ne, mun magana sa kwanaki, ɗaya daga cikin ashirin bashi na bil jannati ko Sa'adun wa Sa'idin ko Sa'adun wa Sa'idin yana cikin su. Sa'ad bin Abi Waqas ake nufi. Sai ke cewa ba za mu ji kunya ba yau mulkiyama mu ce da Ubangiji ruwa ne ya hana mu mu kai saƙon manzon Allah, shi kuma annabi ya hana shi. Sai fashe da kuka, sai fashe da kuka, shi ba zan iya juya baya ba gabarin isar da saƙon Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sa'ad ya za a yi? Sai kowa ya ɗautar ma kowa irin ɗan ma'aruru, sai zarya suke da takobi a hannu. Ya za a yi? Ce kowa ya hana siddinsa ya ɗaure, kowa ije baya ya shirya biyo ni, ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ina gaba. Haka ya kada likafa ya bugi dokin yana hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ya haye wannan ruwan. Allah isan darar da shi, sai dai kaga ruwa baya ta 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 ta, dokuna ana su kwana su kuwa akan doki, tafiya ta kwanaki akan ruwa, ruwa Allah ya gama da shi kam. Wannan abokan annabi ne, ashabu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Ina kuma gashi babban gayya wanda Allah ya ce da sama ta huɗu makafufu, kogin sama ta huɗu ya kame kam, dan Abdul zai ja sallah da annabawa sallah ne kana Imamu wa kulluhum ma'muma. In ka bi tarihi a sama ta huɗu haka akai ya tsaya sam, aka yi sahu, mala'iku suka saki fuka-fukai ko suka rinƙe fuka-fukai ga mai girma a gaba. Ina nan zuwa a can inda yake magana shi Imamu na Abdulrahman bin Alfazazi. Ina maganar wani ya fi wannan da samu gaban labarin Annabi Ibrahim a cikin wuta. Allah ya ce da ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Idan kana auna isar annabi da isar annabawa, shine wutar ta cinsa. Sina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ruwayar da'ifiya ce, amma ana buga misali da ita. Ya riƙe wasu gida Aisha radiyallahu ta'ala anha nama ta yanka, amma tun safe ake babbaka wuta, naman nan ya ki canjawa ma ifari, ina nan a jaɗinsa, ruwan kuma ya ƙi ya ɗumi, ina nan a inda aka zuba shi. Tsawon lokaci da tura mafi girman bayi cewar girkin nan nake, amma ya ƙi ya canja. Ma ke bi da murmushi kamar al'ada ce, ta ya kike zaton wuta za ta ci abin da na taɓa shi? Ta ya kike zaton wuta za ta ci abin da na taɓa shi? Ta ya kike zato? Kar ka ja da yawa, tsaya a iyalan. Ya kake zaton wuta ta taɓa abin da na taɓa shi? Haramun alaihi naru qalbun ahabbahu makhtara lahu bi qalbi abdin illa harrama Allahu jasadahu ala an-nar. Sadaqa rasulul karim Abdullah bin Umar, hadisin sani. Haka idan kana ƙirga abubuwan da mu'ujizozi na annabawa da suka gabata, sai ka ga mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama finta kowa din take. Irin mu'ujizar Annabi Musa, Annabi Isa, in ka duba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Shi ai tafiya suke da sahabbai ma, yunwa suke ji, suke kuka ga Rasulullahi, ya za mu samu abinci? Take annabi yana rarrashin kowa, tambayar su yake yi, bai kuke so ku ci? Ca suke nonon doguwar akuya. Ban da kai ya Rasulullah, ka san ka isa, ai da abin da yake nan shi za a ce gashi. Daga hannu ina addu'a, sai ga gajimare kamar hadari, ina ƙasa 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 ƙasa, kawai sai ga doguwar akuya, dogon ƙaho. Allah ya dire ta. Aka tatsi nonon akuyan nan, sahabbai suka sha. A nan suka kwana ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Da daddare sai ɗaya daga cikin sahabban ya farka, ina so ya je wajen akuyan nan. Da ya leƙa ya leƙa bai ganta ba. Ya biyo sai manzon Allah ya ba murmushi. Sai kana son akuyan dai? Ya ce i, ya ce ta koma daga inda ta zo. An sami hikaya, wata mace ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama walima ta akuya, ta yi ta tinkiya, amma ba ta da komai sai wannan tinkiya. Bayan sahabbai sun cinye tinkiyar sun komai, take cewa ta kaɗai ne muke da ita. Sai ma ke ce kowa ya tara kashinsa, wanda aka tauna da wanda ba a tauna ba. Ba an gama sai annabi ya daki kashin, sai zumbur tinkiya ta tashi za ta guda. Annabi ya riƙe ne da tinkiya, ya ce masa Allah ya karɓi abinci kuma ga tinkiya. Idza ujidat lirrusuli ayun takaddama, idan aka ƙirga a mu'ujizozi na amanzanni da suka gabata, fa ayu rasulillahi ajala wa adau. Mu'jizar manzon Allah ga ita ce tafi bayyana, tafi girma. Haka idan kana bin fasaha ta Qur'ani baka cewa da komai, sai ga aya ɗaya ce sai ta zo maka da umarni, sai ta zo maka da hani, sai ta zo maka da bishara. Aya ɗaya fa, aya ɗaya sai ga umarni, ga bishara, ga hani, ga umarni, ga hani, ga bushara. In banda Qur'anin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ina za ka samu wannan? Ubangiji da yake faɗa yake cewa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Sadaqa Allahu al-azim. Farko umarni ne, an ardihi, ki shayar da shi, umarni ɗaya. Fa alqihi fil yam, ki jefa shi a cikin kogi, umarni ne wannan ko? Umarni biyu. Sai hani guda biyu, wala ta hafi wala ta hazani, na hane ki, kar ki ji tsoro, kar ki yi fushi, hani biyu. Sai ko bishara guda biyu, inna raduhu ilayki, mu za mu dawo miki da danki, bishara ta ɗaya. Bishara ta babban kuma, waja'iluhu minal mursalin, za mu sanya shi daga manzanni. Aya ɗaya ce, aya ɗaya ce, tuna a cikin aya ɗaya ce, aya ɗaya ce, ga umarni guda biyu, ga hani guda biyu, ga bishara guda biyu. To irin wannan in ka ɗauko sai ka rasa kai ma me za ka ce, kawai sai ko baka ce alaysa allazi hadal mafakhira wal ula, a laysa allazi, ba shine wannan manzon Allah ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadal mafakhira da ya taro dukkan wani girmame girmame, wal ula da ɗaukaka ba, hadal mafakhira da ya taro dukkan girmame girmame. Wani irin girmame girmame, wani girma ne annabi bai taro shi ba? Shine annabin annabawa, shine manzan manzanni, shine ba wani annabi da aka turo sai Allah ya karɓi alƙawarinsa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latunsurunna qala a aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Al-Imran. Sadaqallahu al-azim. Shi ne fa wannan annabin itaro dukkan daraja, Wanda aka bashi saba'ul masani, wanda aka bashi babban kundi alqur'ani, wanda aka shafa shari'ar kowa aka bar shari'arsa, wanda aka kyara hukuncin kowa nasa ake nema, wanda daga kansa Jibril ya ƙara sauka da wahayi, wanda daga kansa ba a babu kuma wani umarni da hani da zai zo, wanda Allah ya ce na cika maka ni'ima ta ko'ina. Wa tumma ni'imatahu alayka, Allah ya cika ni'imarsa a kanka. Dan haka Allah ya gafarta maka ma taqaddam min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah ya cika wannan, ya cika maka ɗimbin ilimi ba mai ba ƙari a cikin Qur'ani, a cikin addininka. Al-yawmu akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati, na cika ni'imata gare ku ya Rasulullah. Ni'imar ku kai ne mai wa'atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa zkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Akan haƙƙin waye? Alaysa allazi, yanzu ba shine wannan manzon Allah ba, hadal mafakhira da taro dukkan wani girma wal ula da kuma ɗaukaka, bima nassa, na daga nassin da ka sani, min ayil kitabi, daga ayoyin Qur'ani da Allah ya gama duk ƙaunarsa da kake masa baya ƙaunar ka in ba da shi ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sai da ni Muhammad Rasulullah, yuhibbukum Allah, sannan Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan ya gafarta zunubanku. In ba da shi ba me za a yi da ku? Bima nassa, na daga abin da ka karanta a nassin Qur'ani, min ayil kitab, daga ayoyin Qur'ani, da duk inda ka ba Allah in ba da manzon Allah ba a karɓa ba. Man yudi man ada ar-rasula faqad ada Allah, wanda ya bi manzon Allah shine ba Allah. Bima nassa, saboda nassin da ka karanta, min ayil kitabi, daga ayoyin Qur'ani, ka sani duk ibadarka sai kai koyi da annabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bima nassa, na daga abin da ka karanta a nassi, min ayil kitabi, ka sani kowaye kai, babban abin da ake nema a kundinka mai ka gaya wa annabi, to ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, dole ne sai kai masa salati. Duk ibadarka in an rasa salati a cikin ibadarka wallahi kafiri ne kai, Allah bai karɓe ka ba. Da Allah zai ce eh, ka ce a'a, waye kai? Mabudin sallah shahada sai da kai, marufin sallah barin sallah sai da kai, mashigar sallah yau kuma sallah sai da kai, limamin imani, imani baya cika dole sai da kai. Mai la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina, Anas bin Malik, hadisin sai. Ba mai imani sai da kai. Kofar shiga musulunci wata ashhadu an la ilaha illallah ba ta isarwa sai da mai gidana, wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bakin Allah wanda duk ita Qur'ani a bakinka, ci gashin kanka, mai hadisi Muhammadar Rasulullah, karimi mai sunna, ka faɗa sunna, ka aikata sunna, a birge ka sunna, dan Abdullahi ya za a yi da kai ne? Abban mai girma malam da girma tsakani almajirin Allah yake mai sanu ƙuri'uka illa ma sha Allah. Kowa da ka gani fafatutu yake yi, shi isa ake ga maka a laisa lazi ba shi ne wannan ba. Hadal mafakhira ya tattaro girmame girmame, wal ula ya tafe girma, bima nassa, na daga nassin da izo, min ayil kitabi, daga ayoyin Qur'ani, dole da shi ne. Qul atiullaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa in tawallaw fa qul hasbi Allah. Haka zaka taji, haka ake taji, ba a juya manzon Allah baya. Sallallahu alaihi wasallam. Shine wanda ya taro girma, itaro kuma ɗaukaka. Bima nassa min ayil kitabi, da daga nassin da aka samu daga ayoyin Qur'ani, wa matala, da kuma abin da aka biya, wa matala, da abin da Qur'ani ya biya mana, ka Ahmad lam yunsha wa la huwa yunsha. Bar rasulillahi ba ai ba irinsa ba za a yi ba. Ai me yasa ka ce ba ai ba kuma ba za a yi ba? Ka taba jin Allah ya ce wani ka huti huta ne?
Ina.
Kun ban da ɗa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta as-sara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir hayy bil haqq Wal hadi ila siratikal mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.